Bakin wuta. Bakin wuta. Bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wataran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tura gobe shi zai dawo. Mu shuka alkhairi, mu daina sharri.
Ke, wai ke ina kike zuwa ne? Da duk inda zaki je sai kin gaya min, idan kwana zaki gaya min, in ma kuma zuwa zaki yi ki ne ki dawo zaki gaya min. Amma yanzu gaba ɗaya ba ruwanki da ni, kawai sai dai in ga baki nan ko kwanaki nawa zaki sai kin ga dama kuma ki dawo, kuma ni ba ni da ikon zan tsaya tambaye ki saboda ban da daraja, ban da mutunci, ban da wani sauran girma a idon ki ko? Eh? Wai ke ina yake zuwa kike kwana?
Ai ka fi kowa sanin inda nake zuwa, baba. Tunda ka san duk faɗi tashin da nake yi, burina kawai shine in ga na share maka hawaye. Bayan wannan kuma me kake so in maka?
Wannan ai ba daidai bane ba. Ya kamata a ce dai ni ina sanin ina.
Ga kuɗin da na samu. Ka riƙe a wajenka ko za ka yi amfani da su.
To ai irin wannan ai bayani kike. Ai bayani zaki. Kai wata da bayani.
Bakin wuta, bakin wuta. Ta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wataran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tura gobe shi zai dawo. Mu shuka alkhairi, mu daina sharri. Komai muka sa mu shi zai tasiri. Kaddara ta zo, Allah sauƙaƙa mana. Mu daina biyewa zuciyar mu kar ta hallaka mu. Mu dinga kyautatawa rayuwar mu kar ya zama mun damu. Farin ciki in muka yi haƙuri kullum za mu samu. Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta. Bakin wuta.
Harkan nan namu ta bariki fa sai ana yi ana tanaji. Ban gane ba. Baki gane ba?
Ta wace hanya zan bi ne tanadin?
Kin ga yanzu lokaci yana kurewa mana shikenan. To kuma kana samun abubuwan ka ringa tanadawa, ba wai duka zaka dinga amfani da su. Kin fahimce ni? To sai ana yi ana ije wani abu. Da fatan kin fahimce ni.
Na fahimce ki.
Yau. Zan nuna miki yadda za a
Na shiga cikin gidan ban same ki ba, kuma baban ma baya nan.
Layi, gaskiya wannan rayuwar da kika ɗauka wa kanki ba za ta tsinana miki komai ba, kuma ba za ta fitar da ke ba. Ya kamata a ce kin san abin da kike yi. Tun guri ki gyara rayuwarki.
Kamar ya, me kike nufi? Wannan wanne irin zance ne? Eh? Wanne irin zance ne wannan kike yi min shi? Ƙawance ne fa dama tsakanina ni da ke, ko in ba zai yiwu ba ƙawancen nan mu dakatar da shi mana, amma sai ki ta min gutsuri tsoma shiga da fice. Wannan wanne irin, kin gani ba na son irin haka gaskiya.
Shikenan, zan tafi. Ina tabbatar miki da cewa za ki neme ni baki ganni ba.
Kamar ya, me kike nufi?
Libna, ina ganin kamar zan fara son ki.
Na gode da jin daɗin wannan kalmar da ka faɗa a zuciyata.
Haka ne, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kuɗi nake so a hannunki domin ina da wata muhimmiyar buƙata da ya kamata in yi da su.
Babu kuɗi a hannuna, amma don Allah ka yi haƙuri. Zan ɗauko sarƙana na gwal in baka a madadin kuɗin.
Kai, gaskiya na ji daɗi kuma na gode sosai.
Na ji daɗi sosai masoyina na kaina. Bari na je na ɗauko maka.
No baby na, ki kwantar da hankalinki. Ina mai tabbatar miki cewa na bi hanyoyin da ya kamata in bi kuma nan da awa 1 kuɗin nan za su zo insha Allah zan kawo miki. No, ni fa na faɗa miki, ki kwantar da hankalinki. Kawai wani abu ne yanzu zan je a shi kuɗin shi in kawo miki. To shi kenan, sai kin ji ni. Kin dawo, Lubna?
Na dawo. Ga su.
Wow. Na gode sosai, Lubna.
Na gode masoyina na kaina.
To shikenan Lubna. Ina ganin kamar ni zan wuce.
Yawa ƙawata. Kin gani, kin san me yasa na kirawo ki? Albishirinki. Na kirawo ki ne in faɗa miki cewa na samu kuɗin da za mu yi aure da Mahmud.
Haba ƙawata, na gaya miki kin ƙi ki ji. Yanzu ke za ki nemo kuɗin da namiji zai aure ki? Ta yaya namiji zai ga darajar ki?
Kin ga dakata ƙawata. In ba kya goyon baya ne kawai ki faɗa min.
Ina goyon baya, Allah ya taimaka.
Lubna, lokaci fa yayi da ya kamata a ce ki daina bibiyar rayuwata, ki daina matsa min. Ya kamata ki fahimci wani abu wanda baki sani ba. Tuntuni na daɗe da tsanarki, wanda ma yake son ki na tsane shi. So ya kamata a ce ki huta ma rayuwarki, ki ƙyale ni in yi rayuwata.
Ban taɓa tunanin zan samu waɗannan kalmomin daga bakinka ba. Yanzu wannan shine tukuicin da za ka yi wa zuciyata? Babu komai. Da zan iya goge sanka a cikin zuciyata, da na goge. Amma babban ƙalubalen ba zan iya ba.
Kina ji na? Abin da nake so da ke shine, tunda na gaya miki na gaya miki, kin ki ɗauka. Duk wata shawara da nake baki ba kya ji kuma ba kya ɗauka. Ba ni babu ki. Ki rayuwa kin yi rayuwa sha, kar ki ƙara nuna kin sani ko da a hanya muka haɗu da ke, kin gane? Kuma kar wani abu naki ya ƙara taso miki ki neme ni, ba zan ƙara shiga abin da ya shafi rayuwarki ba. Sannan kuma ki goge ni daga cikin shafin rayuwarki.
Ki manta da ni, kar ki ma ƙara tunawa da cewa kin ma taɓa alaƙa da wata makamanciyar ni ɗin nan. Ki manta da ni a rayuwarki.
The MTN number you have dialed is currently switched off.
Bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wataran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tura gobe shi zai dawo. Mu shuka alkhairi, mu daina sharri. Komai muka sa mu shi zai tasiri. Kaddara ta zo, Allah sauƙaƙa mana. Mu daina biyewa zuciyar mu kar ta hallaka mu. Mu dinga kyautatawa rayuwar
Lafiya kika wani shige mutane gida?
Yasmin nake nema.
Yasmin, wani Yasmin?
Yasmin dai ɗaya da kika sani, na kira wayar ta a kashe, ba ta shiga.
Ki je can ki neme ta inda kuka saba haɗuwa. Kawai sai ki zo ki ce min wai kina neman Yasmin? Ni ban san inda take ba, ban ma san ta ba. Maza ki bani waje.
Ke a haka kike ganin zaki samu kuɗi a hannun alazan birni da manyan jami'an gwamnati? To in ma baki shirya ba, to ki sake shiri.
Ban gane ba. Ke fa kika yi alƙawarin zaki taimaka min domin na samu na taimaki mahaifina da ƴan uwana.
To in na yi alkawarin zan taimaka miki ci gaba da taimakon mahaifinki, a haka kike so mu ci gaba da tafiya? To na ji, zan taimaka miki. Amma in kika kuskura kika ƙara maimaita abin da kika yi a baya, gaskiya ni zan fita harkanki.
Kar ki damu, insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba, baki da matsala.
Kin tabbata?
Insha Allah ba za a kuma.
Na ga mace kyakkyawa kamar ki, ga ki da diri. To na rasa me ya je ya afka ki cikin wannan harkar shaye-shayen.
Kaga, ka dakata, ka bani kawai in tafi.
Ke faka faka ma ne na baki ke ki sata kawai eh.
Ka bani kawai abin da na zo karɓa a wurin.
Ba zan hana ki ba. Ni abin tunani nake yi ma ya haka. Amma ke kin nuna damuwar ki ma in yi in baki. Idan na matsa ni ina ganin ma zan iya rage kwastoma.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa.
Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wata ran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tura gobe shi zai jawo. Mu shuka alkhairi, mu daina sharri. Komai muka sa mu shi zai tasiri. Kaddara ta zo, Allah sauƙaƙa mana. Mu daina biyewa zuciyar mu kar ta hallaka mu. Mu dinga kyautata wa rayuwar mu kar ya zama mun damu. Farin ciki in muka yi haƙuri kullum za mu samu. Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta.